Hasanatun fi rasulillahi. Shi manzon Allah, kallonsa ibada, sauraronsa ibada, kunninsa ibada, bakinsa ibada, hannunsa ibada, ƙafansa ibada, jikinsa ibada. Kai da Allah, me ƙarshen aibi na mutum? Ba dai suna da matan shi ba? Kai in ka tona asirinka da kake tsakaninka da matanka, sai a kira ka wawa. Amma in ka tona asirin yadda Annabi ke sunna da matan shi, sai Allah ya baka lada. Domin in baka yi irin na Annabi ba, to zaka ga zaka haifi ƴaƴa ne ga sunan da su da kadangaru ba bambanci. Sai ka yi irin na manzon Allah. Idan ka yi irin na manzon Allah, to shikenan ka kuɓuta a gurin Allah. Shi yasa ka ga ba a ɓoye ba, hatta yanda Annabi ke runguman matan shi, yanda Annabi ke kiss da matan shi, yanda Annabi ke sunna da matan shi, Allah ya ce a rubuta na Annabi ibada ne. Amma kai in ka zo ka tona asirin naka, kana ce ai jiya da daddare na yi kaza da matana, na yi kaza da Allah, an samu masu hankali a wurin, kowa ba sai ga yana haka da kai ba. In ba a yi da gaske ba, sai ka ji an ce wani, amma dai wani akwai abin da ya sha ko in kila ya sha kunun kanwa. Amma na manzon Allah a rubuce aka rubuta shi, ba a ɓoye ba, don ka san Annabi daban yake da kai. A yanzu ka duba wata aya da Allah ya ce, ba Allah yana gaya mana wata aya a cikin Alkur'ani ba? Innal ladzina amanu salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Sai ya ce mai khalidina fiha la yabghuna an, me ya ce? An haji wada. Sai ya ce mene? Ka gaya masu kul inna ma, me ya ce? Ana basharun. Sai ya ce me? Amma mene? Yuha annama ilahukum. To a nan a ka'idar Larabci ba haka ya kamata Allah ya faɗa ba. Ba haka ya kamata Allah ya faɗa ba. Allah ya ce, Annabi sai ya ce mana kul inna ma ana basharun, gaya Allah ya ce gaya masu ana basharun mislukum, ka ce ni mutum ne irin ku, amma me? Yuha ilayya, ana mini wahayi. Me ake gaya mini? Annama ilahukum ilahun. Ai bai kamata ya ce haka ba, da sai ya ce annama ilahuna, domin har da shi a ciki. Sai Allah ya ce banda kai, ka gaya masu inna ma ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum, ka gaya masu cewa ubangijinku ilahun wahidun, amma kai banda kai. Domin Annabi ya shiga a cikin wannan, shi ma ya zama mahajubi kenan. Ka gaya musu abin bautan ku a ɗaya ne, domin Annabi shine sirrin zati, wato shine hamdu zati. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ido na na bacci, amma zuciya na bata bacci. Kaga bugawan numfashin Annabi guda ɗaya ya fi halittan halitta, ya fi halittan kauni duk baki ɗaya. Ai in idon shi, idan zuciyan shi ta yi bacci, mun shiga uku. Ai idan zuciyar Annabi na bacci, to tsarin Allah fiye da miliyan zai lalace. To shi yasa yana bacci idon shi, amma zuciyan shi ba ta bacci. Shi yasa yana bacci, wata rana matar shi sai da tuna Ummu Salama ta, Allah ya yarda da ita, yana bacci, lokacin sallah yayi, sai aka zo aka ce Annabi bai fito ba, ga lokacin sallah yayi. Sai ta je ta sashi Annabi. Annabi ya tashi, sai ya ce, Annabi ya ce menene? Amma kan ta tashi Annabin, kar ka zaca fa irin yadda amaryanka take tashin ka ne ta tashi Annabi fa. Ba a mu Annabi wannan. Ko matan Annabi ta yi ma Annabi rashin ladabi, Allah ba zai batta ba. Sai da ta je ta tsaya a gefen gado, sai ta kama wasu 'yan wake-wake, tana ya Rasulallah, ya shafi Allah, tana ma Annabi kirari. Sai Annabi ya buɗe ido, sai mata akwai abin da ya faru. Ta ce eh. Sai ce me ya faru? Ta ce ana jiran ka a masallaci, lokaci yayi. Bacci yake yi. Sai tashi kawai ya sa mayafi, sai naɗa rawaninsa mai albarka, ya jawo takalmi, ya jawo sanda, kawai ya wuce masallaci. Aka je aka yi sallah, aka dawo. Sai Ummu Salama ta ce ina da tambaya ya Rasulallah. Sai ce me ya tambayan ki? Sai ta ce tambaya na ya Rasulallahi, ka ce in za